Jama'a, tun ranar sallah nake so na yi wannan bidiyon, Allah bai nufa ba, abubuwa sun yi yawa. Wayannan da kuke gani suna sallah 'yan ƙungiyar Boko Haram ne, sun fito suna sallar Idi su ma. Su abin da yake ban mamaki ko nake so na yi tambaya shine, wai su wayannan wani Allahn suke bautawa? Wani Allahn kuke bautawa ku da kuke wannan sallar da sunan kuna sallar Idi? Domin abin da yasa nake wannan tambayar shine, kuna ta ikirarin ku musulmai ne har kun fito kuna yin sallar Idi, amma kuma hakan baya hana ku ɗauki bindiga ku shiga cikin masallaci, mutum yana gabatar da sallah ku harbe shi ba tare da ya yi muku komai ba, ba tare da ya yi muku laifin komai ba. Haka kuke sa bam a cikin masallaci, mutum yana sallarsa yana tsaka da bautar Allah, ku tashe shi ku yi bombing ɗinsa. A wajen kasuwancin mutane, a wajen huɗoɗinsu na neman halaliyarsu, kuke zuwa ku sa musu bama-bamai ku tashe su. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa dharul bai'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ya halatta a fita a nema. Wanda kuka kashe a wajen neman kasuwancinsa, me hukuncin ku a gurin Allah? Sannan abin da ya fi ɗaure min kai nake tambayar ku shine, shin ya za ku yi da wannan ayar da Allah yake cewa, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhum jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa na'alahum wa a'adda lahum azaban azim? Ya za ku yi da wannan ayar? Banda hadisai turum da suke maganganun cewar daga kashe musulmi ɗaya ko mumini ɗaya gwanda ka rushe ɗakin Ka'aba, ko kuma gwanda a tashi duniya gaba ɗaya daga kashe mumini guda ɗaya. Duk ya za ku yi da wa'annan? To ni shine abin yake ta ɗaure min. Allah kuke bautawa da ya bada wa'annan umarnin, ko kuma dai a'a san ranku kuke bi kuke aiwatar da abubuwan da kuke aiwatarwa? Allah ya ce ya haramta wa kansa zalunci, mu ma ya hane mu da mi kada mu yi shi. Yanzu ya sunan abin da kuke yi? Ya sunan abin da kuke yi? Shin abin da kuke yi zalunci ne ko ba zalunci bane ba? Wallahi in dai har zaka iya ɗaukar makami ka kashe musulmi yana bautar Allah a cikin masallaci, yana harkar kasuwancinsa, yana neman halaliyarsa, bai ji ba bai gani ba, bai taka ma ba, bai baran maka ba, wallahi tallahi gwanda ka daina yin sallar, ba ta da amfani, domin Allah ba zai karɓe ta ba. Inna Allah ta'ala ɗayyibun wala yaqbaluhu illa ɗayyib. Wannan shine maganar gaskiya. Saboda haka ni abin yana ta ɗaure min kai, yana caja min kai. Ina so idan wannan bidiyon ya zo gurin ku, dan ina da tabbacin zai iya zuwa, ku mun bidiyo ku gaya mun wani Allah kuke bautawa, wani addini kuke yi. Dan dai wannan ba musulunci bane abin da kuke yi, domin ga abin da musulunci ya faɗa: duk wanda ya kashe mumini da ganganci zai shiga wutar jahannama, Allah ya tsine mai, Allah yana fushi da shi, sannan zai haɗu da azaba mai girma. Ku kuma kullum aikinku da sana'ar ku ku zo ku kashe mutane. Allah ku taya ni yaɗa wannan bidiyon. Wallahi tun ranar Idi na so na yi wannan bidiyon, amma hayaniya, uzurrurruka sun yi yawa, babu lokaci. Yanzu ma in kuka kula tsakar dare ne nake wannan bidiyon. Allah Ubangiji ya sa mu dace.